الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلاة وسلاما على خير الأنام محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan ranar ta Juma'a 21 ga watan Muharram 1436, wace ta daidai da 14 ga watan Nofambar shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatu aqaidu shi'ati lithna ashariya su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ta 105, inda muka ce a wurin 'yan shi'a ba a ganin Allah ko ba za a gan shi ba, duk da ayoyi sun tabbatar da haka. To amma ba so muke mu kawo dalilai akan ganin Allah ba. Alƙur'ani duk wanda ya sansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wujuhun yawma'idhin nadira, wasu fuskoki a wannan yinin masu haske ne, ila rabbiha nadira, masu dubi ne zuwa ga ubangijinsu. Wannan ya nuna cewa za a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a wata aya ya ce innahum yawma'idhin an rabbihim lamahjubun, thumma innahum an rabbihim yawma'idhin lamahjubun. Su a wannan yinin waɗanda za a sha makance ne daga ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To kenan za a sha makance wasu a hana su ganin shi, kenan mafhumul mukhalafa kishiyar haka akwai waɗanda ba za a sha makance ɗin ba. Muna fahimta? To sannan muka ce ya zo a cikin littafi na Kitabu Tauhid na Ibnu Babawai, sahifa falle na 113, Abu Basir ya tambayi Abu Abdullah ya ce akhbirni anillah, ka bani labari game da Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yarahu almu'minuna yawm alqiyama, shin mu'mine za su gan shi ran alqiyama? Qal, sai Abu Abdullah ya ce na'am, eh, mu'mine za su ga Allah. Abu Abdullah shine Ja'far as-Sadiq, shine Imam na huɗu a wurin 'yan Shi'a. To shi ya tabbatar da cewa mu'minai, in dai mu'minai ne, za su ga Allah subhanahu wa ta'ala. To riwayoyin da suka nuna cewa ba za a ga Allah ba na Shi'a daga ina aka samu su? To ga ci gaba nan, as-su'alu sadis was-sittun, tambaya ta 66, hal yaqulu shuyukh shia bi sifati nuzul lillahi ta'ala li sama'i dunya? Shin malaman Shi'a suna tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala da sifan sakkowa daga al'arshi zuwa sama ta duniya? Wa bimadha hakamu ala man asbata hadhihi sifa? Wani irin hukunci suka yi wa wanda ya tabbatar da wannan sifa? Ala ma yaliqu bi jalalillahi wa azamati, akan yadda ya dace da girman Allah da kuma ɗaukakansa subhanahu wa ta'ala. Shin su sun yadda Allah na sakkowa daga al'arshi zuwa sama ta duniya? Sannan menene hukuncin wanda ya faɗi wannan a wurin 'yan Shi'a? Jim jawab, laqad nafa shuyukh shi'a nuzul Allah ta'ala ila sama'id dunya. Malaman Shi'a sun kore sakkowan Allah subhanahu wa ta'ala zuwa sama ta duniya. Wa hakamu ala man asbata hadhihi sifa bil kufr. Sannan suka ce duk mutumin da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa daga al'arshi zuwa sama ta duniya, wannan kafiri ne. To iyazan billah, hadisin ya tabbata a cikin Muslim rahimahullah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Allah subhanahu wa ta'ala yana sakowa kowane dare zuwa sama ta duniya. To waɗanda suka kore sifa sai suka ce a'a, ba Allah ba ne yake sakkowa, inna ma wani al'amari ne na Allah yake sakkowa. Wai ma'ana akwai mudaf muqaddar, akwai mudaf da aka share, wai yanzilu amru rabbina, al'amarin Ubangijinmu yake sakkowa, wai ba shi Allah ba ne. To amma wannan magana gairu salima, bata tsayu ba. To idan ka ce a gaba kaɗan fayaqul, sai shi mai sakkowan za mu iya gane Allah ne ko al'amarinsa, sai ya ce hal min ta'ibin fa astaghfira lah, hal min sa'ilin fa u'tiya, shin akwai mai tambaya in bashi, akwai mai neman gafara in gafarta mashi? To irin wannan tambayar ta dace da Allah ne zai yi ta koko al'amarin Allah ne zai yi? Cikin su wanne ne fi kama da a ce magana a jingina gare shi? To kaga ashe kenan ba al'amari ba ne, Allah ne yake sakowa. Muna fahimta? To su suka ce a duk wanda ya ce Allah na sakowa kafiri ne. Qala shaykhuhum al-mu'asir Muhammad ibn al-Muzaffar, wani malamin su na zamanin nan ba wai da dadde ba, ana kiran shi Muhammad ibn al-Muzaffar, ya ce wa man qala, don mutumin da ya ce innahu yanzilu ila as-sama'i ad-dunya, shi Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa zuwa sama ta duniya, aw annahu yadhharu ila ahli al-jannati qalqama, koko yana bayyana wa mutanen aljanna kamar wata. Wannan hadisi ne tabbatar da shi, dan ya tabbata cikin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihim. Annabi sallallahu ya ce shin kukan yi dafifi ganin wata in ya cika ya kai wata? Suka ce a'a. Sai ya ce to haka za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai shi Muzaffar ya ce duk wanda ya ce za a ga Allah kaman wata, mun fahimta, aw nahwi dhalik, ko makamancin haka, fa innahu bi manzilatil kafiri bi, to shi yana matsayin wanda ya kafirce wa Allah ne. To wannan magana ta hanyar wa muka ce an same ta? Na maganar cewa kuna da fifi a lokacin da wata ya cika in kuna neman sa, suka ce ba mu yin dafifi ta hanyar manzon sallam, ko in bacin ta hanyar shi za mu iya sanin ganin cewa ana ganin Allah. To an ce wanda ya faɗi wannan magana kafiri ne. Kun ji irin tunanin na malaman shi'a ku? Wa kadhalika yulhaqu al-kafiru man qala, haka kuma za a riskar da kafiri duk wanda ya ce innahu yatara'a li khalqihi yawm al-qiyamah, wai shi Allah subhanahu ta'ala zai bayyana wa bayinsa ran al-qiyama. Muhammad Rida al-Muzaffar ya ce duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Mu kuma idan bacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba mu san ta inda za mu samu wannan magana ba. Kenan kaga kenan me yake so ya ce? Qasimatu zuhuri shuyukh shi'a, karya kashin gadon bayan malaman shi'a. Sa'ala rajulun Aba Abdullah rahimahullah, wani mutum ya tambayi Abu Abdullah Ja'far as-Sadiq ya ce fataqulu innahu yanzilu ila as-sama'i ad-dunya? Abu Abdullah, wai kai ne kake cewa Allah yana sakkowa zuwa sama ta duniya? Qala Abu Abdullah alaihi salam, Abu Abdullah sai ya ce naqulu dhalik, eh mu ɗin nan ni a matsayina na Imam na huɗu na 'yan shi'a na ce da kai da kake tambaya na Allah yana sakkowa zuwa sama ta duniya. Li'anna riwayati qad sahhat bihi wal akhbar, domin riwayoyi da hadisai sun tabbata cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa zuwa sama ta duniya. Wannan magana tana cikin Biharul Anwar, babu nafi zamani wal makani wal harakati wal intiqali anhu ta'ala. A wannan babin aka samu wannan magana. To akwai wani mutum wanda yake da magana da zai yi cikin malaman shi'a? Muna fahimta? Wa qala imamuhum ar-Ridha rahimahullah, Imam ar-Ridha ya ce inna lin-nasi fi at-tauhid thalathata madahib, mutane a cikin tauhidi kadaita Allah suna da matafiya uku.
Isbatun bi tashbih, akwai waɗanda suke tabbatar da sifar Allah kuma suna ƙoƙarin siffanta ta. In Allah ya ce yana da hannu subhanahu wata'ala, sai su ce to hannun ga yadda yake, ayyazan billah. Kamar yadda muka karanto a baya, ba Hakim ba Hisham bin Hakim daga cikin malaman Shi'a magabata ba ya ce Allah ayyazan billah jiki ne, sannan faɗin shi tiki 7 ne da kaurinsa. Ba mu yi wannan karatu ba? To shine tashbihu isbatun bi tashbih, ya tabbatar amma ya ce ga yadda abun yake. Wa madhhabun nafi, akwai matafiya ta korewa, suna cewa duk sifan da Allah ya tabbatar wa da kansa ba haka yake nufi ba. Yadullahi fawqa aydihim innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la'akhadna minhu bil yamin. Sai suna cewa quwwa, ƙarfi ake nufi ana. An fahimta? Sun kore. Wa mazhabu isbatin bila tashbih, sannan akwai matafiya ta uku, suna tabbatarwa da Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya tabbatarwa da kansa. An fahimta? Mazhabobi uku kenan. Fa mazhabul isbati bi tashbih, sai ce to matafiya ta farko, matafiyar da suke tabbatarwa kuma suke siffantawa, la yajuz, wannan mazhaba ba ingantacciya bace. Wa mazhabun nafi, haka kuma matafiya wanda suke korewa Allah sifofinsa, la yajuz, ita ma ba ta inganta. Wa mazhabu isbatin bila tashbih, amma mazhaban da suke tabbatarwa ba tare da siffantawa ba, fa mazhabul menene wa tariqu fi salis fi al-madhhab salis. An ga wurin ko? Yace to matafiya hanya ita ce ta uku kawai, ita ce kenan isbatun bila tashbih, a tabbatar amma kada a siffanta. Ita ce abin da muke akai. Allah subhanahu wa ta'ala ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu, Allah ya tabbatar wa da kansa fiska, ba mu san yadda take ba. Kullu shay'in halikun illa wajha, Allah ya ce komai zai halaka sai fuskarsa. Mun tabbatar da wannan amma ba mu san yadda take ba. Wannan magana Imam Rida shi ya faɗi wannan magana, kuma ta zo a cikin Biharul Anwar, babu nafiyul jismi was sura wat tashbih wal hulul wal ittihad wa annahu la yudraku bil hawas. Imam na yan Shi'a ya tabbatar da wannan magana. Malamai kuna fahimta? As-su'alu as-sabi' was-sittun, hal sahih? Shin wai maganar nan ingantacciya ce? Bi anna shuyukh ash-shi'ati al-imamiyya, malaman yan Shi'a imamiyya, wanda ita ce baka Shi'a cikin yan Shi'a baka, in ka cire Ismailiyya baka kirin wacce ke bai da ita, ita ce imamiyya wacce muke da ita a wannan ƙasa. Shin to malaman su al-ithna ashariya waɗanda suke bin a'imma guda 12, shin da gaske ne ya sifuna a'immatahum bi sifatillah ta'ala, suna sifanta a'imman su da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, wa yusammunahum bi asma'illahi ta'ala, sannan kuma suna kiran a'imman su da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala? Wai wannan maganan gaskiya ce? Jim jawab na'am, eh. Wa warada dhalika fi asahhi kitabin indahu, wannan ma ya zo a cikin mafi ingancin littafi a wurin malaman Shi'a, yadda suke kiran a'imma da sunayen Allah, yadda suke sifanta a'imma da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Iftara shaykhuhum al-Kulaini, Kulaini ya kago an Abi Abdullahi alaihi salam fi qaulillahi azza wa jal, an samo daga Abu Abdullah cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shine yake da kyawawan sunaye, ku kiraye shi da su. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna. Shi yake da kyawawan suna. Qal, sai shi Kulaini ya ce, wai an samu daga Abu Abdullah, wai Abu Abdullah ya ce, nahnu wallahi al-asma'ul husna, wallahi mu ne kyawawan Allah tsarkaka, wato mu ne sunayen Allah kyawawa, allati la yaqbalu Allahu min al-ibadi amalan Illa bi ma'rifatina, waɗanda Allah baya an san wani aiki daga wani mutum matuƙar bai san mu ba. Muna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabut Tauhid, babun Nawadir, haka Tafsirul Ayyashi. An fahimta? Wa fassala shuyukh Shi'a, malaman Shi'a sai suka kawo bayani, faftaro, sai suka kago ala Abi Ja'far rahimahullah annahu qala wa hasha, wai Abu Ja'far ya ce: نحن المثاني الذي أعطاه الله نبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم. Mu ne fatihatul kitabin nan da Allah ya bai wa annabi. Ba Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim ba? Al-mathani daga kalman Thani, abin da ake nanatawa, ake bibiya wurin karatu. Menene kullum mai sallah yake nanata ta kafin ya sallah? Fatihatul kitab, kuma ayoyinta guda bakwai ne. Sai wai Abu Jafar shi to mu ne waɗannan surori. An fahimta? Wa nahnu wajhullah, mu ne fuskar Allah. Nataqallabu fil ardi baina azhurikum, kawai muna jujjuyawa ne cikin ƙasa tsakankaninku, amma gaskiyar magana mu fuskokin Allah ne ya saukar da mu a cikin ƙasa. Wa nahnu ainullahi fi khalqi, mu ɗin nan idanu ne na Allah a cikin bayinsa. To kenan Allah subhanahu ta'ala, iyadan billah, kana so ka ce bai gani ne ya sako ku a matsayin idanu? Muna fahimta malamai? Allah subhanahu ta'ala yana cewa innahu sami'un basir, Allah mai ji ne kuma mai gani ne. To sai wai aka ce Abu Ja'far ya ce su ne idanun Allah, ma'ana kenan su ne suke hangan masa abin da iyazan billah wanda baya hange kenan. Wa yaduhu al-mabsutatu bir-rahmati ala ibadi, mu inji Abu Ja'far, ɗaya daga cikin a'imman Shi'a, mu ne hannayen Allah wanda muke shimfiɗa rahama a doron duniya. Arafana man arafana wa jahilana man jahilana, wanda ya san mu ya san mu, kuma wanda ya jahilce mu ya jahilce mu. Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabut Tauhid, babun Nawadi. Waftara, sun kago ala Abi Abdullah rahimahullahu annahu qala wa hasha, wai Abu Abdullah ya ce bai yiwuwa kuma ga Imam ya faɗi irin wannan magana. Wai Allah ya ce, wai shi Imam ɗin ya ce, inna Allah khalaqana fa ahsana khalqana, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu sai ya kyautata halittar mu, wa sawwarana fa ahsana suwarana, ya suranta mu sannan ya kyautata surar mu, wa ja'alana aynahu fi ibadi, sai ya sanya mu muka zamo idanunsa a cikin bayansa, wa lisanahu an-natiqa fi khalqi, ya maishe mu harshensa wanda muke magana cikin halittansa, wa yadahu al-mabsutata ala ibadihi bir-ra'fati war-rahma, ya maishe mu shimfiɗaɗɗun hannayensa akan bayinsa da rahama da kuma tausasawa, wa wajhahu alladhi yu'ta min, ya maishe mu fiskarsa wacce ta nan ne ake zuwa masa, wa babahu alladhi yadullu alai, ya maida mu ƙofarsa wacce ita ce take nuni zuwa ga Allah, wa khuzzanahu fi sama'ihi wa ardi, ya maida mu mu ne masu ajiya matsara a cikin samansa da kuma ƙasansa. Bina asmaratil ashja, da mu ne duk wata bishiya take yin tsiro, wa aina'atis sima, duk wani kayan marmari da mu ne don albarkanmu yake tsiro, wa jaratil anha, da mu ne wato rafuka suke gudana, wa bina yanzilu ghaithu sama, ruwan sama don albarkacinmu yake sauka. Wai duk wannan magana Abu Ja'far ne faɗe ta. Wa yanbutu ushdul ard, sannan ciyawar ƙasa mu ne muke tsirar da ita. Wa bi ibadatina ubidallah, idan aka bauce mu ne za a iya bautan Allah. Bi ma'ana duk bautar da za ka yi in baka bauce mu ba, Allah subhanahu wa ta'ala bai anshi wannan bauta taka ba. Walaulana nahnu ma ubidallah, in bacin mu ɗin nan da babu wani mutum musulmi wanda zai bauci Allah a doron ƙasa. To kenan kai kana so in ka fahimci wannan magana, menene ya bambanta su da annabawa amma ba mu ce su ne allolin ba?
Shin annabi ba Allah ya turo shi ba ne ya zama khalifatullahi alal ard, mamayin Allah a doron duniya? To a imma ma duk sun ɗauki waɗannan sifofi. To me ya bambanta su da abin nan annabawa? Sun ma wuce annabawa ma, sun koma alloli, tunda an ce idanun Allah, fuskar Allah, hannun Allah, kaza na Allah, iyazan billah. Waftara, sannan suka sake kagowa. Wancan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitabut Tauhid, babun nawadir. Sannan suka kago suka ce fabihim yamhu sayyi'at, wai Allah subhanahu ta'ala da su ne yake share munanan ayyuka. Wa bihim yadfa'u ad-dayn, da su yake tunkuɗa zalunci. Idan wani mutum zai zalunci, Allah yakan sanya a'imma sai su tunkuɗe. Wa bihim yunzilu rahma, da su ne Allah subhanahu ta'ala yake saukar da rahma. Wa bihim yuhyi maita, da su Allah yake raya mamaci. In Allah na nufin ya raya mamaci, to ta hanyar a'imma yake raya. Wa bihim yumitu hayya, da su ne kuma yake kashe na raye. In yana so ya kashe wani, a'imma din da yake turawa. Kaga yanzu kuma sun koma suna aikin mala'iku kenan. Wa bihim yabtali khalqa, da su ne yake yi wa bayinsa jarrabawa. Duk wanda kaga ya fada cikin jarrabawa a yau na rashi ko rashin lafiya, to imam ne ya sa shi mashi. An fahimta? Wa bihim yaqdi fi khalqihi qadiyata, duk wani zartaccen al'amari to da a'imman nan ne Allah yake zartarwa. Wannan magana ta zo a cikin al-masdar Kitabut Tauhid na Ibnu Babawai, sahifa falle na 162, babu ma'ana al-aini wal udhuni wal lisan. Waftara, sannan suka kago ala a'immatihim annahum qalu, wai a'imman su sun ce summa yu'ta bina, sannan ana zuwa da mu, fanajlisu ala arshi rabbina, sai mu zauna akan al'arshin Allah Ubangijinmu. Ka taɓa samun wata riwaya an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna kan al'arshi? To su sun ce akan zo da mu sai a zaunar da mu akan al'arshin Allah saboda girman matsayi. Wannan magana ta zo cikin tafsirul Ayyashi, suratu Bani Isra'il, wato suratul Isra'i kenan, in ka koma zaka same ta a can. Waftaru, sannan sun kago anna Allah azza wa jalla qala fi Ali radiyallahu anhu, wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin Aliyu mukhatiban an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lailatul Isra, wai yana wa annabi magana daren da aka tafi da annabi tafiyar dare. Wai Allah ya ce da Aliyu, ya Muhammad. Duk Qur'ani gaba ɗaya babu inda Allah ya kira annabi da irin wannan kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda matsayin shi yafi Allah ya kira shi haka. Amma duka annabawan Allah ya kira su haka. Ya Ibrahim a'rid an hadha, ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilai, ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. Amma annabi alaihi salatu wassalam babu inda Allah ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga daga nan zaka gane maganar ma ba tabbata ba. Duk kuma inda kaji an ce Muhammad, wurare ne huɗu kacokacin Qur'ani, na biyar ɗinsu shine Ahmad. Zaka samu wani abu ne babba babba, saboda ana so a kankare ainihin shubha ko kuma a warkar da zukata, to sai kaji an ce Muhammad assalam. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, lokacin da ake yada cewa annabi ya rasu alaihi salatu wassalam. Sannan kuma nan hadisan Suhail ibn Amr kafin ya musulunta, lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce da Ali radiyallahu an, rubuta hadha ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullah sallallahu, wannan shine abin da Muhammad assalam annabi yayi sulhu da Qurayshawa. Sai Suhail ya ce, inda mun san kai annabi ne, dan me za mu dinga sa insa da kai? Law kunna na'lamu annaka nabiyyun ala ma qatalnak, akan me za mu yaƙe ka? Sai Qur'ani ya maida masa da martani, Muhammadun Rasulullah. Ko da kai ka ƙi Suhailu, annabi da mu ne annabin mu ka aiko shi. To abin da yasa kuma aka bayyanar da sunan don kar su yi tsammanin ma da wani ake yi. A'a, shi din da kace bai isan ba, mu a wurin mu isasshe ne. An fahimta? Sai kuma qissatu tabanni Zaid ibn Haritha. Ba mu san mu ci lokaci, amma muna son mu nuna wannan daga nan ko da baka da karatu ka gane wannan magana ba gaskiya bace.
Zaid ibn Harisa ana kiran shi Zaid ibn Muhammad. Lokacin da mahaifinsa ya zo ya ce, ya Rasulallahi, mun ji labarin adalci da girman matsayi irin naka. Ya ce, to ni bari in gaya maka, don mutumin da ya zaune mu babu koransa, in ko ya ce bai yi da mu ba za mu ce ya zauna ba, bari mu kira ɗan da kai ka haife shi mu bashi zaɓi. Aka kira Zaidu radiyallahu an, ya ce ka gane wannan? Ya ce mahaifina ne. Wannan fa? Ya ce ƙaninsa ne, kawuna ne. To mai kai tafi da kai kawo? Ya ce na zo ne in tafi da kai. Ya ce a baba, kamun aikin gafara, ni da Muhammad mutuwa ce za ta raba mu sallallahu. Aya ta sauka ta kankara wancan adatu tabanni, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Duk inda ka ji an ce masa zaka ji an ce magana ce babba. Sannan wuri na huɗu, alladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila. Duk faɗan da kuke yi da shi ko mutanen Quraishu, idan ba ku bi shi ba, duk da ɗanku ne ko kuka haife shi, amma in ba ku bi shi ba rahama ba za ta samu ba. Wuraren kenan guda huɗu. Sannan wuri na biyar, ya min ba'd ismuhu Ahmad. To ba a taɓa cewa ba wai Allah ya ce da Aliyu a wannan dare radiyallahu an, ya Muhammad alaihi salam, Aliyun al-awwal, wai Aliyu shine al-awwal na farko, wa Aliyun al-akhir, Aliyu shine na ƙarshe, wa zahir wal batin, Aliyu shine bayyananne, Aliyu shine boyayye, wa huwa bi kulli shay'in alim, Aliyu komai ya sani radiyallahu anhu. Wai Allah yake gaya ma wani ne wannan magana? Annabi sallam a wani dare? Daren Isra'i. Sifofin nan awwalu, akhir, zahir, batin, sifofin wane ne? Huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in. Wannan ba cikin suratul Hadidi ba ne? To sai suka ce a wai Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallam wai waɗannan sifofi na Aliyu. Wannan magana ta cikin Basairud Darajatil Kubra, babun nawadir fil a'immati alaihim salam wa ajibihim. Abinda suke so su ce a nan, Aliyu shi ma ba bai sake da Annabi ba, ya ma ɗaran masa, saboda Allah ya yi amfani da wasu sifofinsa, sunayensa, ya kira Annabi da shi alaihi salatu wassalam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz, ba sunan Allah ba ne? Alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sunayen wane ne? To sai suna so ce to Aliyu ma bai sake da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya ma dara masa tunda shi huwal awwal wal akhir. Kaga Annabi Allah bai kira shi awwal wal akhir wal zahir wal batin. An fahimta? Waftara al-Kulaini ala Abi Ja'far rahimahullah annahu qala wa hasha. Kulaini ya kago wa Abu Ja'far wai ya ce kuma ba zai yiwu ya faɗi irin wannan magana ba. Qala amirul mu'minina alaihi salam, daga cikin irin sifofin da 'yan Shi'a suke jingina wa a'immansu na Allah, suna kiransu da su, wayan Aliyu ya ce ana wajhullah, ni ne fuskar Allah, ana jambullah, ni ne gefen Allah, wa ana al-awwal wa ana al-akhir wa ana al-zahir wa ana al-batin. Kai ni ne na farko, ni ne na ƙarshe, ni ne mabayyani, ni ne ɓoyayye. To in shi ne na farko, shi ne na ƙarshe, yanzu yana ina? Radiyallahu anhu. To shi ko mai wannan sifa ya ce Allahu la ilaha illa huwal alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul wa anatil wujuhu lil hayyil. Shi rayayye ne kuma shi tsayayye ne, komai babu gabaninsa, kuma komai da ya faru zai kare mashi. To shi Aliyu in shine akhiru radiyallahu anhu, ina yake ayo? Radiyallahu anhu arda. Wa ana warisul ard, ni ne zan gaji ƙasa. Allah na ce inna nahnu narisul arda wa man wa ilaina. Ka gani, innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil muttaqin. Can magana da Musa da mutanensa, wai ni ne zan gaji ƙasa. To in shine zai gaji ƙasa, yanzu ina yake radiyallahu anhu arda? Wa ana sabilullah, ni ne hanyar Allah, wa bihi azamtu alai, sannan da wannan hanyar na yi ƙuduri ga Allah. Rijalul Kishi, muna fahimta a ciki wannan maganar ta zo. To sai at-ta'liq rataya ma ashbaha qawlahum fi a'immatihim bi qawli Fir'aun. Kaga irin waɗannan maganganu a cikin a'imman Shi'a, malam bata sake da maganan Fir'auna ba.
Fa hashara fanada faqala, kai ni ne Ubangijinku mafi girma. To bata sake da wannan. Wa ya'taqidu shuyukh ash-shi'a anna a'immatahum humul murad bi qawli Allah ta'ala an nafsi. Malaman Shi'a suna kudurta cewa a'imman su su ne Allah yake nufi a inda yake cewa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar Ubangijinka ma'abucin girma da buwaya ita ce kadai za ta wanzu. Wa bi qawlihi ta'ala, da kuma faɗin sa subhanahu wa ta'ala, kullu shay'in halikun illa wajha, komai mai karewa ne sai fuskar sa subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce to wanda ake nufi da fuska a waɗannan ayoyin, haisu iftarau ala a'immatihim annahum qalu, sun kago wai a'imman su sun ce nahnu wajhullahi alladhi la yahlik. Wannan fuska da kaji an ce ba za ta kare ba, to mu ne ita wacce ba ta karewa. Wannan fuskar da kaji Allah ya ce ita kadai za ta wanzu, to mu ne wannan fuska. Wannan magana ta zo a cikin at-tauhid, sahifa falle na 145, babu tafsir qaulillah azza wa jal kullu shay'in halikun illa wajh. Waftaru an Abi Abdullah fi qaulillah azza wa jal, in Shi'a sun kago ga Abi Abdullah a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda Allah ce kullu shay'in halikun illa wajha. Qal wa ya Abu Abdullah ya ce nahnu, mu ne wannan fuskar ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan magana ta zo a cikin Kitabut Tauhid, sahifa falle na 145. Waftara fi tafsir qaulillahi ta'ala, sun sake kagowa cikin tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa. A fahimta fa, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, kar ku yadda ku haɗu da Allah da sabo, yana muku gargaɗi. Qala ar-Ridha alaihi salam, wa ya ar-Ridha ya ce Aliyun khawwafahum bih, Aliyu ne tsoratar da su shi. Ma'ana Aliyu ya zama mai kenan, tunda shi ne tsoratar da mutane kansa. Kuna fahimta? Shi yasa muka ce yan Shi'a suna ce da Aliyu wane ne? Wannan magana ta zo a cikin Manaqib Ali Abi Talib, faslun fi shawad min manaqibi. Waftara kuma sun kago an Abul Midmar an Rida qala fi qawli, daga Abul Midmar wai daga Rida, Imam Rida ya ce fa ainama tuwallu fa thamma wajhu Allah, duk ta inda za ku karkata ku juya a can akwai fiskar Allah subhanahu wa ta'ala. Qal wai Imam Rida ya ce Aliyun radiyallahu an, wannan fuska ita ce Aliyu. Wannan magana ta cikin Manaqib Ali Abi Talib, faslun fi shawab min manaqibi. Ta'arud, ga tufka da warwara ko kuma cin karo. Iftara ala Ali radiyallahu anhu annahu qala, sun kago daga Aliyu ya ce fa inama tuwallu fa thamma wajhu Allah, duk ta inda kuka karkata to a can akwai fiskan Allah subhanahu ta'ala. Sai wai Aliyu ya ce hum baqiyatullah yani al-mahdi, su ne ragowar Allah, shine Imamul Mahdi. A can an ce shi, shi kuma a nan ya ce wane ne Mahdi? Imami na 12, Muhammad ibn al-Hasan. Muna fahimta? Wannan magana ta cikin al-Ihtijaj na Tabarisi. Qasimatu zuhuri shuyukh Shi'a, karya kashin gadon bayan malaman Shi'a. Rawaw, sun rawaito anna imamahum sahib az-zamani qala an shuyukh shi'ati, wai Imam sahibu zaman, ma'abucin zamani, ya ce game da 'yan Shi'a ta'ala Allahu wa jalla amma yasifun, Allah ya girmama kuma ya ɗaukaka daga abin da 'yan Shi'a suke siffanta shi da shi. In ji wai Mahadi ya faɗi wannan magana. Subhanahu wa bihamdi, tsarki da godiya sun tabbata gare shi. Laisa nahnu shuraka'ahu fi ilmihi wala fi qudrati, mu a imma ba mu tarayya da Allah cikin iliminsa kuma ba mu tarayya da shi cikin ikonsa. Bal a'a, la ya'lamu al-ghaiba ghayruhu, babu wanda ya san gaibi koma bayansa. Kama qala fi muhkam kitabi, kamar yadda ya ce a cikin hukuntaccen littafinsa.
Tabarakat asma'u, sunayensa sun albarkanta. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Kace babu wanda ya sani a cikin sama ko ƙasa, babu wanda ya san gaibi sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Qad azana juhala'u shi'ati wa humaqa'uhum. A saurari wannan magana, sahibu zaman Mahadi ke faɗin wannan magana. Qad azana juhala'u shi'ati wa humaqa'uhum, da jahilai na 'yan shi'a da wawaye da ƙiƙai sun cutar da mu, in ji Mahadi. An fahimta? Saboda sun ɗauki sunayen Allah sun ce menene namu ne, sun ce ma mu ne ma Allah ma mu ne kunnuwan Allah, ya zambilla, mu ne idansa, mu ne fuskarsa, mu ne hannunsa, mu ne kaza. Ba haka suka ce ba? Ya ce to daƙiƙai dabbobi jahilan 'yan shi'a sun cutar da mu. In ji wa ya faɗi wannan magana ba? In ji Mahadi sahibu zaman a wurin su mai zamani, wanda yanzu bala'in da kake ciki Mahadi ya saukan ma. Dan su sun ce duk abin da kaga yana faruwa a duniya to Mahadi ne, don shine sahibu zaman. In ka shiga kasuwa ka rasa ciniki, Mahadi ne. To mutumin kirki ne kenan Mahadin nan? A'a, da zai dinga hana mutane kuɗi, ya dinga sauka musu da fitintunu a gari. Muna fahimta malamai? Sai ci gaba da cewa wa man dinuhu janahul ba'udati arja'u min, kai wanda addininsa yake bautan fuka-fukin sauro, in ji Mahadi, ya fi ɗan shi'an da ya siffanta mu da Allah kaifin hankali. Maganar Shekul Islam ta fito ko bata fito ba? La yakunu shi'iyyu shi'iyyan hatta yakuna faqid al-aqli. To Mahdi ne faɗi wannan, shi ma Ibnu Taymiyya rahimahullah ya samo ne daga Mahdi. Yace mutumin da ke bautan fiffiken sauro ya fi ɗan shi'a kaifin hankali da basira. Shi yasa zaka ga a yau akan hura wuta sai ɗan shi'a shiga yana takawa, saboda Allah ya ce lahum fid dunya khiz. An fahimta? Domin Allah ya riga ya la'ace su a duniya. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum azabun. Allah ya la'ance su a duniya da lahira. To shi sa kar ka yi mamaki dan kaga mutum ya ɗauki wuka yanka mace cikin, tun a nan ne yake fara samun azaban kafin lahira. Dan kaga mutum ya taka wuta yana ihu yana wa wuta, duk tsinuwa ce a nan duniya, ko ba ga wannan ba? To sannan kuma suna baƙin cikin kashe jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa suna ba baƙin ciki ba, suna nadaman sun kashe shi, saboda su suka kashe shi. Dan duk waɗanda suka kasance da mahaifin Husaini radiyallahu an, Al-Hurr ibn Yazid, Sinan ibn Malik Al-Ashja'i, Ubaidullah Ibn Ziyad, ibn Dhiljawshan, duk sun kasance tare da Aliyu a faɗa wurin Muawiya radiyallahu an. Amma da aka zo duk sai suka yi wa abin gindin gyare. To wai in tambaye ka, abokin mahaifinka shi a wurin kawai ban ji ba? To su da sun kasance da mahaifinsa suka yaƙi Muawiya. Da aka zo ƙura ta lafa sai suka gayyato ɗansa suka ce to tun da ajiya mun kasance tare da mahaifinka, yanzu ka zo a sake wannan tafiya bakin rai bakin fama, ka zo ka riƙe matsayin mahaifinka. Ba sun yi abin kirki ba kenan? To sai ya zo, saboda ai gani yake mahaifansa ne, tunda su ma sun kasance tare da mahaifinsa. Sai suka kira shi zuwa Kufa. Da ya zo sai Ubaidullah Ibn Ziyad shi ya ba da shawara, ya ce to abin da za a yi, Husaini na da zaɓi guda biyu, ko ya sauka ƙarƙashin mulkin Yazidu ko kuma a'a duk abin da zai faru ma ya faru. Shi ya kawo shawara. An fahimci wannan? Sannan da Malik bin Sinan da Ibn Zijaushan su suka haɗu suka cake shi, suka sassare shi, suka raba kanshi da jiki. Waɗanda ajiya sun kasance tare da waye? To amma shi Hurr ibn Yazid, wanda da ya kasance da mahaifinsa, da ya ga abin ya rikice yana da sauran samun rabo, sai ce a'a ni ba zan iya wannan ba, kamun aikin gafara zan kasance tare da kai. Atarda ummatun qatalat Husaynan shafa'ata jaddihi yawm al-hisabi. Don haka sai fanɗare. To yanzu kai a cikin wannan jawabi Mutane ne suka kasance tare da bari yanzu ba kun ji ana ta shari'an wasu magada ba? Ban san ko kun ji ba. Na miliyan 22, asalin wanda ya gayyato su shi waye? Abokin waye? To su yanzu ba sun ɗauka shi waye a wurinsu ba? Mahaifi. Sun tsammanin zai cuce su? To yanzu kuɗi sun dulmiya, wa za su ce ya cuce su? To wanda ya kashe Husaini wane ne? Abokanan waye? Mahaifansa. Don haka su waye abokanan mahaifansa? To kuma sai wani mutum wanda bai san tarihi ba, wanda kamar da wata yarinya ke faɗa take cewa mun san ka kai ɗan tasha ne ba gidaje mazinaci. A cikin Ansarul Mahdi ta faɗi wannan magana. Wata yarinya ta ce mun san ka ba gidaje mazinaci, maƙaryaci, mayaudari, kai har irin ka zai faɗi wannan magana, ɗan tasha irin ka. Shaidar da ta bayar kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa an riga an tsakura abin shikenan kuma suka sare. To amma abin an riga an gani. To irin wannan mutum zai magana wanda bai san tarihi ba, wanda ga shaida daga gindinsu ya fito. Kuna fahimta? Mu koma kan karatu malamai. Malam ya ce fa ushidu Allah alladhi la ilaha illa hu wa kafa bihi shahida. Inji Mahadi, ina shaidawa Allah da babu wani sai shi, kuma ya isa ya zama shaida. Anni bari'un ila Allah wa ila rasuli mimma yaqul. Ni na ina barrantar da kaina zuwa ga Allah da kuma manzon Allah alaihi salatu wassalam daga abin da 'yan shi'a suke cewa inna na'lamul ghaib, da suke cewa mu mun san gaibi, wa nusharikuhu fi mulki, da abin da suke cewa muna tarayya da Allah cikin mulkinsa, aw yaqulluna aw yuhilluna mahallan siwa al-mahalli alladhi radiyahu Allah lana wa khalaqana la. Ina barrantar da kaina zuwa wurin Allah, kada wani ɗan shi'a ya saukar da ni wani matsayi wanda fiye da matsayin da Allah ya halicce ni dan shi kuma ya yarda mani da wannan matsayi. Kada wani ɗan shi'a ya wannan magana. Waye faɗa wannan magana? To duka riwayoyin nan daga ina suke? السؤال الثامن والستون: ما مفهوم الإيمان عند شيوخ المذهب الشيعي؟ منين إيماني أو نما لمن شيعة؟ لقد جعل شيوخ الشيعة الإيمان بأئمتهم 12 هو الإيمان كله. Malaman shi'a sun sanya imani da limaman nan 16, idan baka yi imani da su ba kai kafiri ne. Imani da su kuma shine musulunci. 12. Qala allamatuhum Ibn al-Mutahhar al-Hilli, Ibn al-Munajjas kamar da Sheikhul Islam ke kiransa, ya ce mas'alatul imama, kaga mas'alar imama hiya ahadu alkar al-iman, suna ɗaya daga cikin turakun imani al-mustahiqi bi sababihi al-khulud fi an-nar, wanda yin imani da a'imman yana haifar da ka tabbata cikin gidan aljanna, wa takhallus min ghadabir Rahman, sannan kuma yana tseratar da kai daga fishin mai rahama. Wannan ya zo a cikin Minhajul Karama fi Isbatil Imama, sahifa ta ɗaya na ainihin Ibn al-Munajjas al-Hilli, wanda ya mutu a shekara ta 726. Wa qala Amiru Muhammad al-Kazimi al-Qazwini, Muhammad al-Kazimi ya ce inna man yakfuru bi wilayati Ali alayhi salam wa imamati, duk mutumin da ya kafirce da wilayar Aliyu da imamancinsa, faqad asqata al-imana min hisabi, haƙiƙa wannan ya riga ya katse makansa imani. Kada ma ya ce makanshi mumini in dai bai yadda da imamancin Aliyu ba. Wa ahbata bidhalika amala, ya kuma lalata ayyukansa gaba ɗaya. Wannan magana ta zo a cikin Ash-Shi'a fi aqaidihim wa ahkamihim, sahifa falle na 24. At-ta'liq rataya. Qala Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah, kawai mu'minai ga yadda ya siffanta su, su ne waɗanda in aka ambaci Allah wajilat qulubuhum, zukatansu na sukan raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, idan aka karanta musu ayoyinsa takan ƙara musu imani. Ala rabbihim yatawakkalun, masu dogaro ne ga mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala. Su ne mu'minan nan alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, su ne masu tsaye da sallah, daga abin da muka ba su na dukiya masu ciyarwa ne. Ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne mu'minai tsantsa. Haqqan nan mansubun ala al-hal, Ko kuma ka kira shi maf'ulul mutlaq li'amilin mahdhuf muqaddar, uhiqqu haqqa. Lahum darajatun 'inda rabbihim, suna da matsayoya a wurin Allah subhanahu ta'ala, wa maghfiratun wa rizqun karim, da gafara da kuma arziki mai girma. To ina son tambaye ka, nan Qur'ani ne ko hadisi ne wannan magana? Menene mabubbugan farko ga wurin musulmi? Wato masdaru tashri'i abu na farko shine menene? Alquran ko? To a nan ka nuna mani a ina ne aka ce wanda bai yadda da Aliyu ba kafiri ne, aikin shi lalace? A cikin sifofin mu'mini akwai? To gashi, fa shahida Allahu li ha'ula'i bil iman, Allah ya shaida ma waɗannan da imani min ghairi dhikrin lil imama, ba a ma san wani labarin liman ba, bari har a ce wai in baka yarda da shi ba kai ka yarda ko kafiri ne kai. Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasul, kawai mu'minai su ne waɗanda fa suka yi imani da Allah sai kuma wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam, thumma lam yartabu, sannan ba su yi tantama ba, wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, suka yi jihadi da dukiyarsu da ransu cikin hanyar Allah, ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya. Faja'alahum Allahu sadiqina fil iman, Allah ya sanya su masu gaskiya ne cikin imani, min ghairi dhikrin lil imama, ba tare da ya ambato imamanci ba. Muna fahimta? Wa qala ta'ala, subhanahu ta'ala ya ce alif lam mim zalika alkitabu, wancan littafin wannan ana kiran shi inzalul qaribi manzilatal ba'id li'uluwi himmati a cikin balag ko li'uluwi sha'ani. Zalika alkitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, wancan littafin babu tantama a cikin sa sai dai a wurin yan shi'a, shari'a ce amma ga masu jin tsoron Allah. Su wane ne? Alladhina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suke imani da abin da ya faku ba su gansa ba, wa yuqimuna as-sala, suna tsaye da sallah, wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka ciyar da su ko muka azurta su suna ciyarwa. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayk, su ne waɗanda suke imani da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablik, da abin da aka saukar wa waɗanda suka gabace ka, wa bil akhirati hum yuqinun, masu sakankancewa ne ga al'amarin lahira. Ula'ika, su waɗannan da suka tattara sifofin nan, ala hudan min rabbihim, suna kan wata shiriya daga mahaliccinsu subhanahu wa ta'ala, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne waɗanda suka ribata. To gashi, faja'alahum Allahu muhtadina wa muflihin, Allah ya sanya su suka kasance shiryayyu masu tsira, wa lam yadhkuril imama, bai ambato imama ba. Fadallat hadhihi al-ayatul karimat, waɗannan ayoyin masu girma sun nuna ala fasadi aqidati shuyukh shi'a, sun yi nuni akan gurɓacewar aqidun malaman shi'a fil imama, a cikin imamanci. Walhamdulillah, kuma godiya ta tabbata ga Allah. In ka koma fawatih suratul mu'minin, qad aflaha al mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum li furujihim illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru faman ibtaga wara'a dhalika hum fa ulaika humul walladhina hum li amanatihim wa ahdihim وعلى صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها. Ina magana imama a wannan wurin? Muna fahimta malamai? السؤال 69، تنبيه 69، هل قال شيوخ الشيعة بشهادة ثالثة مع الشهادتين؟ Do Allah malan, tsakani da Allah ina tambayanka, wai malaman shi'a suna da wata shaida ta uku bayan ashhadu an la ilaha illallah da ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Su suna da wata ta uku a wurin su? Jim jawab na'am, eh, su suna da ita. Wa hiya shahada, ita ce mutum zai ce shahada ashhadu wa ashhadu anna aliyan radiyallahu anhu waliyullahi ta'ala, na shaida Aliyu waliyin Allah ne. Fayuraddidunaha fi adhanihim, suna nanata wannan a cikin kiran sallan su, wa ba da salawatihim, da bayan sallolin su, wa yulqinunaha mautahum, sannan kuma suna sanyawa matattun su wannan shahada. An fahimta? A cikin kiran sallah za ka suna cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Wa ashhadu anna aliyan waliyullah. In ka kamo Iran tan tushen kafircin da maguzancin zaka ji wannan magana. Ban san ko kun taba ji ba. To haka idan mutum ya mutu, wai sai a ce da shi fashhad anna aliyan waliyul. Wake ta kaya ta batun kaya, wake ta kai kaya ma bai samu ba. Ana fahimtar malamai? Qala shaykhuhum al-majlisi, majlisi ya ci, wato na ta gudu ne saboda na so mu riski wani wuri da suke magana kan Imam Hussein, dan muna cikin Ashu, muna cikin Muharram. Amma Allah subhanahu ta'ala mana ararrai, Muharram din za mu dawo bai kare ba. Muna son mu yi magana mu fayyace mu gano, dan wannan wato shimfiɗa ne muke kan maganan Hussein da suke ta azabtar da kansu, suna ainihin takaicin kashe Husaini da suka yi. Za mu yi bayani filla-fillan Allah su yadda. Majalisi yana cewa la yab'udu kaunu shahadati bil wilaya min al ajza'i al mustahabbati lil adhan. Wai shahada da wilaya ba abu ba ne mai nisa ya kasance abu ne da ake so a dinga yi a cikin kiran sallah. Abun yayi kyau a dinga yin sa a cikin kiran sallah, inji majalisi. Li shahadati shaykh, saboda shaykh ya shaida wannan, wal allama, da kuma allama shi ma ya shaida wannan, wa shahid, da kuma shahid, duka sun ce a dinga yi, wa ghairihim, da kuma wasunsu, bi wurudil akhbari biha, da zuwan ainihin hadisai da waɗannan abubuwa. Ba Biharul Anwar, babul adhan wal iqam. Waftara hujjatuhum al-Kulaini ala Abi Ja'far rahimahullahu annahu qala, Abu Kulaini ya kago a cikin Furu'ul Kafi. Kun san akwai Usulul Kafi, akwai Furu'ul Kafi, akwai Kafi fi Rawda kuma. To a cikin Furu'ul Kafi wai Abu Ja'far ya ci falaqinu mautakum 'inda shahada, ku sanya wa mamatanku a lokacin mutuwa shahadata an la ilaha illa Allah wal wilaya. Wato ku ce da mamatanku su faɗi la ilaha illallah, sannan ku ce su dinga faɗin wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Ana fahimta wannan magana? Wannan magana ta zo ne a cikin Furu'ul Kafi. Irin wannan bata sake da ainihin maganan Khomeini ba. Ka san Kamna'i wani malami ne, yana cewa wasiyar Khomeini ta ƙarshe ita ce mutu'a. Ya ce zai mutu, sai ya karkato haka, sai ya riƙe gemuna, ya ce to almuta'a, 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 da ita ya cika, saboda gogewa da shiga da fice. Shi kuma sai ya ce bayan ya mutu ɗin, fa'amiltu biha tatbiqan li wasiyati, sai ni kuma na yi don in tabbatar da wasiyarsa, na yi da matayensa da kuma 'ya'yansa. Ya tabbatar tatbiqan li wasiyati. Malamai, kuna fahimta? To sauran mu minti 2, a gurguje bari mu buɗe wannan. As-su'alu 70, tambaya ta 70, ma i'tiqadu shuyukh shi'a fil irja. Menene i'tiqadi, yaddan malaman shi'a cikin maida ayyuka zuwa ga Allah? Annal imana inda al-murji'a, wai imani a wurin murji'awa, huwa ma'rifatullahi subhana. Akwai murji'a. Murji'a su ne waɗanda komai ya same ka kamar shi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, irja. Su suka ce abin da ake cewa ainihin imani shine ka san Allah. To amma su 'yan shi'a, wa amma inda shuyukh shi'a fa huwa, a wurin malaman shi'a sanin imani ma'rifatul imami aw hubbi, shine ka san imamin ka kuma ka kaunace shi. Wali hadha iftara, shi yasa suka kago ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka kaga suka jingina ga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa hasha, ba zai yiwu annabi ya faɗa ba, wai annabi ya ce hubbu aliyin alaihi salam. Kaga ƙaunan Aliyu radiyallahu an hasanatun la tadurru ma'aha sayyi'a, aiki ne kyakkyawa. Malam, in kaga dama ka sha giya, ka sha Benylin da Fakalin da Totolin da Avrolin, duk zinan duniya kayi, in dai kana ƙaunan Aliyu kai dan aljanna ne. Wai annabi ne faɗa wannan magana assalam.
Wa bughduhu sayyi'atun la tanfa'u ma'aha hasana. Sannan kin Aliyu mugunyan aiki ne, duk irin aikin da kai na alkhairi ba za ka iya samun aljanna ba inda kana kin Aliyu. Wannan magana ta zo a cikin Kitabul Fada'il fi ba'd fada'il al-Imam Ali, ya zo a cikin Kashful Gumma fi ma'rifat al-a'imma fi fadli manaqibi li Abi al-Hasan Ali ibn Isa al-Arbali. Za mu dasa aya a nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna ararrai zuwa sati mai zuwa, za kuma mu ji wasu abubuwa daga cikin maguzanci da daƙiƙanci da gidadancin 'yan Shi'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Kan a nan gurin, menene yasa ya siffanta Shi'a da Murji'a nan ta fuskar imani?
Ya siffanta
Da inda yake cewa ana bima inda murji'a, sai kawo imanin na murji'awa, wanda yana so kamar ina fahimtar ko yana so ya kwatanta shi ne da imanin Shi'a.
Eh. Eh, ma'ana in su ma da suke cewa mai da al'amari ga Allah shine imani, to su 'yan Shi'a son Aliyu a wurinsu shine imani. Kaga har dai su a wurin Ahlus Sunna ma ba su da aqida, su Murji'a. To amma ga ma a yadda suka ce, ga yadda suka ce sanin Allah shine ma imani. To su duk da munin aqidar su, amma su 'yan Shi'a suna cewa sanin Aliyu ko son sa, ka duk abin da kaga dama ka aikata, yani matuƙar ka san sa, kai ba wani abu ne kuma an kaso. Kaman wata hadisa ce da ta faru, ana ban labari tsakanin dan Qur'aniyun da dan Shi'a. Kai duk mai ka ɗauke su san makal, to wai kunkuru ne yake ma bushe a kafa, bunsuru ya je barbara kuma ya dawo da ciki. Wai dan Qur'aniyun dan Shi'a ya gan shi, akwai dan Qur'ani haka irin dan ƙaramin nan a gaban ajiyon shi, shi dan Qur'aniyun. Sai dan Shi'a ya sa hannu ya ɗauko Qur'ani ya ce, wannan ne madogaraka, wannan ɗin nan, wannan shi kake dogaro shi, to ka karanta shi temporary. Shi ne shi ɗan ƙur'ani ɗin yake cewa ‘yan uwan shi ƙur'ani yawa, wallahi da in yi Shi'a malam gara Allah ya mai da ni jaki a dinga hawa. Saboda abin ya dake hankali shi. Kaga nuna abin, to shi ne abin da malam ya kana duk da ya murji'an ga yadda suke, to amma kuma dai su har gara su da 'yan Shi'a, amma dan sun ce imani shine sanin Allah. Ka fahimta? To shine abin da suke cewa. Na akwai tambaya malamai? To subhanakallahumma, nashhadu an la ilaha illa anta.